العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 36 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 37. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك، أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, tuna lokacin da kake faɗa wa wanda kai masa ni'ima, wato shine Zaid ibn Haritha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi masa ni'ima yayin da ya yanta shi daga bauta ya zama ɗa, sannan kuma yayi tabanninsa kamar yadda bayani ya gabata shekaran jiya idan ba ku manta ba. An gane ko? Lillazi an'ama Allahu alaihi, Allah yayi masa ni'ima kai. Allah yayi wa Zaid bin Sabit, wato Zaid bin Haritha, wato ni'ima da musulunci, wa an amta alaihi, kai kuma kai masa ni'ima shine ka bashi yanci. Tuna lokacin da kake cewa da shi amsik alaika zaujaka, kai dai riƙe matarka, wattaqillah, ji tsoron Allah wajen zama da ita, yi haƙuri, haka harkar mata take, za su yi maka ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan magana ne kamar yadda hadisi ya nuna, ruwayar Bukhari, daidai lokacin da shi Zaidu din ya kai karan matarsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa ba ta masa da'a, tana masa ba daidai ba. Sai yake cewa amsik alaika zawjaka wattaqillah, kai dai riƙe matarka, ji tsoron Allah. Wa tukhfi fi nafsika, kana ɓoye wani abu a cikin zuciyarka, mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana shi nan gaba. Wa takhsha nas, kana tsoron cece kucen mutane, wallahu ahqqu an takhsha, Allah kuma ya fi cancanta ka tsorace shi sama da kowa. Menene abin da manzon Allah ke boyewa cikin zuciyarsa wanda Allah ke cewa zai bayyana nan gaba? Menene abin da manzon Allah ke jin tsoro na cece kuce din mutane wanda Allah ke cewa ya kamata ka fi jin tsoron Allah sama da su? Shine abin da malamai suka yi zantuka cewa abin da manzon Allah ke boyewa na cikin zuciyarsa, Allah ya sanashe shi cewa lalle zai auri ita Zainab bintu Jahash bayan rabuwarsu da mijinta Zaid. An gane ku? Wannan abin Allah ya riga ya zartar, manzon Allah zai aure ta. Kawai ana jiran abin ya zo ne ya faru nan gaba. To manzon Allah ko baya son wannan abin ya bayyana ga mutane, babboyewa yake. Saboda menene? Saboda ya yanta Zaidu, ya mayar da Zaidu ɗa. Daga baya idan ya zo ya auri matarsa, su a jahiliya Laraba sai su samu abin aibata shi, tunda a jahiliya sun saba in an ce wani dan wani ne to babu baji za a yi uba ya auri matar ɗansa. To tunda ko haka ne kenan mutane za su zo su yi surutai cewa ai gashi ma mutumin da ya yi tabanni da shi amma daga baya ya zo ya auri matarsa. Shine wa takshan nasu wallahu ahqqu an takhshahu. Shine Aisha take cewa Inda a ce manzon Allah zai ɓoye wani abu cikin Alkur'ani, da ya ɓoye wannan ayar. Allah yake ce masa wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye wani abin da Allah zai bayyana shi nan gaba. Yo, in kai wannan aya ta sauka ta maka fallasa, zaka bayyana ta? Amma manzon Allah sai da ya bayyana ta, dan Allah ce balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Dan haka idan ka zo wa'azi ka ja aya, ko da ta shafi laifinka, dole ka ja ta ka fassara ta yadda take. Sai dai ba lalle ba ne ka yi bayani cewa to jama'a, wannan aya yau fa ta shafe ni ko ta shafi mai jan baki. A'a, sai dai a wuce kuma. Kai dai tsakaninka da Allah ka san ta shafe ka, ko shi da ya ja baki ya san ta shafe shi, ballantana ko mai saurari. Haka Alqur'ani din yake. Kun gane da kyau? A wani hadisin Aisha din take cewa, ko da yake duk cikin wancan hadisin ne, daga farkon sa take cewa, take faɗawa ɗalibinta Masruk, tace dukkan wanda yayi da'awar ababai guda uku to yayi wa Allah ƙarya, yayi babbar ƙarya game da Ubangiji. Tace dukkan wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah, to alal hakika yayi ƙarya. Tace dukkan wanda ya ce manzon Allah ya san abin da zai faru gobe, to alal hakika ya zama tataccen makareci. Tace haka dukkan wanda ya ce manzon Allah ya ɓoye wani abu cikin abin da aka saukar masa, to shi ma yawa Allah ƙarya. Masruk yana kishin gide da ya ji wannan zance sai tashi zaune ya ce haba ummul mu'minin, ki daina gaggawar zance. Yaya zaki ce manzon Allah bai ga Allah ba bayan Allah da kansa ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'awa iz yaksha sidrata ma yaghsha? Yace wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Tace aha, ai ba wai ya ga Allah ba ne, ya ga mala'ika Jibril. Hakika manzon Allah ya ga mala'ika Jibril, ya gan shi a siffarsa da Allah ya halicce shi. Wannan shine fassarar aya tun daga summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adana. Dana, shi manzon Allah ya kusanta, fatadalla ya ƙara matsawa kusa da wa? Kusa da mala'ika Jibril. Fakana qaba qausaini, har tsakanin su da shi ya zanto kamar zira'i biyu, aw adana, ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Kenan manzon Allah ya matsa kusa da mala'ika Jibril, ba wai ya matsa kusa da Allah ba kamar yadda waɗansu suke fassarawa. Dan wasu suna kafa hujja da wannan ayar cewa manzon Allah ya ga Allah. Aisha ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah ya yi ƙarya. Ko manzon Allah da kansa cikin hadisin Muslim, Abu Dharr al-Ghifari ya ce hal ra'aita rabbak, kaga ubangijin ka? Yace nurun anna arahu, wani haske ya shiga tsakanina da shi, ta yaya zan iya ganin shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya san abin da zai faru gobe, ai Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Na uku ta ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu, ta ce to yayi ƙarya, domin inda zai ɓoye wani abu ma da ya ɓoye wannan wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaidun minha, yayin da Zaidu ya biya bukatarsa, buƙatar ɗa namiji daga ya mace, daga ita Zainab binta Jahsh ɗin nan, wataran ya biya bukatarsa ta tare da ita, kuma ya sake ta, kuma ta yi idda, zawwajnaka, Allah ce sai muka daura maka aure da ita. Lokacin da Zaid bin Harisa ya sake ta, ta je tana zawarci, sai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya bashi magana, Allah ya riga ya sanar da shi cewa zai aure ta. Sai ya tura Zaidu din ya zama kuma shine wakili da zai je sanar da ita. Ka saki mace kuma a tura ka wakilci. Saboda haka sai dai ya ce lokacin da manzon Allah ya tura ni wajenta, tun da ya yi mun maganar cewa aurenta zai yi, ya ce wallahi sai ta zama kamar wata mace daban a duniya, ba ma ita ce wadda na sani ba. Sai ta yi mun kwarjini, ba na iya daga ido ma in kalle ta. Yace da naje sai na juya baya, ban iya, ba ni da ƙarfin halin da zan fuskance ta in mata magana ni da ita. Sai na juya baya na ce manzon Allah ya ambace ki, ya turo ni in zama wakilinsa, me kika ce? Yace a lokacin tana cikin aikin gidanta, tana kwaba gari, za ta yi tana kwaba garin alkama, za ta yi gurasa ko za ta yi wani abu. Ta ce je ka har sai na yi istikhara tsakanina da Ubangiji na. Manzon Allah fa ba sai ta yi istikhara. Wai koya dai ita mace sai ta dan nuna yanga ko yaya dai haka sai ta istikhara, yo menene kuma na istikhara cikin sa'alin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ta tashi, zai da ya ce ina kallon ta, Ta je wurin da ta ware cikin gidanta tana yin sallah, ta ci gaba da yin sallah. Yace ni kuma sai na tafi, ina dawowa na zo na samu manzon Allah, shikenan sai kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka faɗa mata? Yace eh. Ita tana nan ta gama sallah tana zaune a gidanta, ba ta yi aune ba sai ga manzon Allah ya shigo, ko neman izini babu, in shigo ka in shigo, kawai manzon Allah ya shigo. Saboda Allah ya riga ya daura auren, ba bukatan wani alwali. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Allah ya riga ya ce mun riga mun aurar ma da ita, tafi ko sadaki babu. Sai kawai ta gan shi ya riga ya shigo, an riga an daura aure. Wa daura? Ubangiji subhanahu wataala. Saboda mai likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kada mummune su rinka samun kunci a cikin zukatansu, fi azwaji adiyaihim, cikin auren ƴaƴayen da suka mayar ƴaƴa in sun saki matansu, wajen auren su kasu samu kunci. Duk ɗan da kace ɗanka ne alhalin ba kai ka haife shi ba, ai wannan bai zama haifayya ta gaske ba. Da haka idan ya saki mace ya halatta ka aura. Shi yasa Allah ya kaddara abin ya fara faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kada nan ga mummunai wani ya wannan ya samu kunci. Ba wani kunci yanzu dan wani yayi wannan. Kun gane wannan da kyau? Idza qadaw minhunna watara, idan sun riga sun biya bukatan su daga wannan matan nasu. Ma'ana idan ɗanka wanda ka mishe shi ɗa ba ɗan da ka haifa ba ya auri mace har ya taɓa saduwa da ita, daga baya ya sake ta, kuma daga baya kai ka ganta kana so ka aure ta, babu laifi. Hujja nan manzon Allah ya taɓa yi, kai ba za ka samu kunci ba tunda manzon Allah bai samu kunci ba, Allah ya ɗaura auren ya ce je. Wa kana amrullahi maf'ula, lalle al'amarin Allah abin aiwatarwa ne, duk abin da Allah ya kaddara. Amru a nan gurin ya zanto al-muqaddar kenan, abin da Allah ya kaddara maf'ulan abin zartaswa ne, haka zai faru. Allah ya kaddara ka zama mijinta, ita ta zama matarka, haka abin zai faru. Masu cece ku ce kuma su je su yi ta faɗa, ai ba sabawa Allah kai ba, da umarnin Allah kai ba son zuciyarka ba ne ba. Sabanin wata kinsoshi Isra'iliya da suke nuna ai dama can tun tana ƙarƙashin Zaidu wai manzon Allah yana santa, amma sai ke ɓoye san, wai wa tukfi fi nafsika, kana ɓoye wani abu a cikin zuciyarka ne, shine kana tsananin begenta da santa, mallahu mubdihi, kuma nan gaba Allah zai fallasa ka abin ya bayyana. To kaga wannan cin mutuncin manzon Allah ne ma mutum ya kawo wannan kisar. Yo akwai wata ƴa mace da ta isa manzon Allah ya ta wani nuku nuku din ballata na kuma tana ƙarƙashin igiyar auren wani. Yo ko wani gama garin mutane ne yanzu yayi kawance da matar wani ko ya so matar wani tana igiyar auren wani, dan Allah ya kyauta? Farar hula wanda ba manzon Allah ba fa bai kyauta ba, to ballanta na ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Yahuda suna so su aibata wa manzon Allah, sai suke kawo wannan kisa. Shi ko Ubangiji ta'ala ya riga ya sanar da manzon Allah cewa zai auri wannan, shi ko manzon Allah baya son abin ya bayyana dan kar mutane su sani. Shine Allah ke cewa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Shikenan haka aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bint Jahsh, bayan ya tare da ita da kwana 3 ya zo ya sa aka dafa abinci, ya ce wa Anas dan Malik, tsaya ƙofar gidan nan, duk wanda zai wuce kirawo shi kace ana walima a cike shigo. Duk wanda zai wuce kowa ya tsayar da shi a ce ya shigo ana walima. Wannan kuma cikon hadisin zai zo can gaba nan gaba. Sai ce bi.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana ala nabiyyi min harajin, da dai babu wani laifi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi ma faradallahu la, cikin abin da Allah ya farlanta masa ya ce dole yayi, idan yayi to bai laifi ba. Sunnatullahi fil ladzina khalaw min qabl, sunnar Allah kenan cikin waɗanda suka shuɗe min qabl tun da, ya umarci wanda ya so da abin da ya so a daidai lokacin da ya so.
Wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah ya kasance kadaru ne, Allah ya riga ya zartar da abin zai faru, maqduran kuma abin zartaswa, yadda Allah ya kaddara abu ba a samun tangarda wajen faruwarsa. Ma'ana Allah ya kaddara za ta zama matarka tun kafin halittan sama da kasa da shekara 50,000. Allah ya kaddara Zainab za ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wai zai ce ba haka ba? Allazina yuballighuna risalatillah, su manzannin Allah su ne wanda suke isar da saƙon Allah. Wa yakhshawnahu, suna jin tsoron sa shi kadai, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa shine mai yin hisabi ko shine mai kididdigar ayyukan mutane a gobe kiyama. Wato wannan aya tana nuna bai dace manzon Allah ya ji kunyar wani ko ya ji tsoron wani wajen isar da saƙon Allah ba. To haka dukkan magadan annabawa a duk inda suke bai dace su ji kunyar wani ko su ji tsoron wani ko su sassauta wani hukunci saboda wani ba. Matukar Allah ya riga ya faɗe shi, to dole a faɗe shi, sai dai a faɗe shi ta hanyar da ta dace. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da dai manzon Allah bai kasance uba na ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Walakin Rasulullah, shi manzo ne na Allah, wa khataman nabiyyin, kuma shi cikamakin annabawa ne, daga shi babu wani annabi har ya zuwa ranar tashin kiyama. Ko kuma khataman nabiyyin, wato shi ado ne na annabawa. Ko da yake kalmar cewa adam ado ne, idan mun ce khatam zobe kenan, amma dai cikamakin annabawa dan saboda kira'ar wa khatiman nabiyyin, wato bi kasri ta kenan, shine cikamakin annabawa, babu annabi bayan sa har ya zuwa ranar tashin kiyama. An gane ko? Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Ubangiji ya kasance masani ga dukkan komai.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, uzkurullaha zikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wa sabbihuhu, kuma ku tsarkake shi, ku yi tasbihi gare shi, bukuratan wa asila, safiya da yammaci, ku yi da safe kuma ku yi da yamma, ku yi da yamma. Huwa allazi yusalli alaikum, Ubangiji ta'ala shine wanda yake muku salati, wa mala'ikatuhu, haka mala'ikunsa ma suna muku salati. To salatin Allah ga mutane ba wai salati ne na yadda mu muka saba yin salati ba, ambatan mutane da yabo ta hanyar yabo a fadarsa ta mala'iku, bayansa na gari maza ko mata, sai Allah ya ambace su ambato na yabo, wannan shine salatin Allah gare shi. Salatin mala'iku kuma ga mutane shine su roƙa wa mutane gafara, cewa ya Allah kai musu gafara, ya Allah ka ji kansu. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda mu salatin mu ga manzon Allah shine neman daɗin ɗaukaka a wurin Allah, nema masa daɗin tsira, daɗin aminci, daɗin ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine fassaran Abul Aliya Ar-Riyahi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, kamar yadda Imam Al-Bukhari ya ruwaito cikin ingantaccen littafinsa. Kun gane da kyau? Wallazi yusalli alaikum, Allah shine yake yaban ku da ambato nagari a fadarsa ta mala'iku, yake ambatan ku ambato nagari, wa mala'ikatuhu, mala'ikunsa kuma suna nema muku gafara. Idan kun yi mai, idan kun yi wancan abin da ya ambata, uzkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila, to shi kuma Allah shi kuma sai ya ambace ku, kamar yadda ce fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, ko ambace ni zan ambace ku. To ambatan Allah shine ya ambace ka da ambato nagari. An gane ko? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ya shar'anta muku yin wannan salati ko zikiri kuma ku cewa ku yi da yawa, dan a sanadiyarsa ne Allah zai fitar da ku daga cikin duhu zuwa ga haske. Wa kana bil mu'minina rahima, lalle Ubangiji ya kasance mai jin kai ne ga bayansa mummunai, jin kai irin na gobe kiyama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwar da ke tsakanin mummunai yawma yalqawnahu, ranar da za su gamu da Ubangiji, shine salam. Wato za su rinka gaida junansu da cewa salamu alaikum, salamu alaikum. Shi yasa manzon Allah ke cewa wato assalamu suna ne na Allah, ku yaɗa shi a tsakaninku.
Domin ba wanda zai shiga cikin aljanna sai da salam, sai da wannan aminci din. An gane ko? Shine wa tahiyyatuhum fiha salam, kamar da yake cikin wata aya. Nan kuma tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Wa adda lahum ajran karima. Lalle Ubangiji yayi tanadi na ajran karima, lada mai girman gaske ga mummunai. Wannan lada mai girman gaske kuma shine gidan aljanna. Allah ka samu dace a ciki. To wannan aya tana cikin ayoyin da ke nuna falalar zikiri. Kuma duk cikin ibadoji, kamar yadda muka sha faɗa a waɗansu lokuta, ba ibadar da Allah zai faɗe ta ya ce a yi da yawa sai zikiri. Zikiri duk inda aka kawo shi sai kaji an ce to lalle ana buƙatar a yi da yawa, in ba waɗansu ɗaiɗaikun wurare ba. Allah ce wa ati'u Allah wa wa ke cewa menene, wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin wa la takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas. Kafin nan gurin sai dai umarni da zikiri, sannan ya kawo wannan dan a nuna a wajen jihadi ma ba a yafe wato ainihin zikiri ba, za a yi shi da yawa. Nan gurin kuma ya ce uzkurullaha zikran kasira. Sai dai wajen yin zikiri mai yawa din dole ne mai zikiri ya tashi ya tabbatar lafazin da zai amfani da shi, sigar zikirinsa ta dace da abin da manzon Allah ya koyar. Dukkan zikirin da ba manzon Allah ya koyar ba, ya kamata ya wajaba ka tsarkake harshenka daga yin amfani da shi. Yayin da duk zaka yi amfani da kalmar zikiri, to ya zanto manzon Allah ya taba koyar da ita. Lafazan da manzon Allah ya koyar kuma suna da yawa, ga sunan cikin littattafai na sunna. An fahimta ko? Dan kar mutum ya je ya ɗauko wani lafazi ya ce zai zikirin Allah da shi, ya ce Allah ce uzkurullah zikiran kasira. Dole sai yadda manzon Allah, yadda aka ce yi sallah, ba za ka je ka kama sallah ba sai ka yadda manzon Allah ya dan ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Yi zakka, ba za ka je ka yi zakkan nan yadda kaga dama ba sai yadda manzon Allah ya tsara. Yi azumi, ba za ka yi azumin nan yadda kaga dama sai yadda manzon Allah ya tsara. Yi aikin haji, ba za ka yi yadda kaga dama ba sai yadda manzon Allah ya tsara, dan ya ce ku zo anni manasikakum. To haka da zikirinka da istighfarinka da hailala da tasbihi da hamdala da hauqala da basmala da dukkan abin da zaka yi, lala da zaka yi, dole sai ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi tallahi, dukkan zikirin da zaka ambaci Allah da shi, matuƙar bai fito daga bakin manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ba, to Allah baya so ko ba zai karɓa ba. In kuma har ka ce mai kyau ne, ka tuhumci annabi ya ɓoye wani abu mai kyau bai sanar da jama'a ba, sai da ka zo yanzu kai bayanin sa. Kafin ka zo ba a gane in mai kyau ne, ya haka manzon Allah bai faɗa ba. To sai Allah ce
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka shahidan domin ka zanto mai shaida ga mutane bisa cewa ka isar musu da saƙon Allah zuwa gare su, wa mubashiran kuma domin ka zama mai bishara, wa naziran kuma domin ka zanto mai gargaɗi, bishara da gidan aljanna, gargaɗi da gidan wuta, wa da'iyan ila Allah bi izni kuma domin ka zanto mai kiran mutane zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah bi iznihi ta hanyar izininsa da umarninsa, wa sirajan kuma domin ka zanto fitila, muniran mai haske, fitila da take yaye dukkan wani duhu na jahala, fitila da ke yaye dukkan wani duhu na kafirci ko na bid'a ko na shirka ko na ilhadi. Wa bashirul mu'minin kuma kai bushara ga mummunai bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa lallai suna da wata falala mai girman gaske. Mecece falala mai girman gaske? Wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannat zalika huwal fadlul kabir. Wallazina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, fi rawdatil jannat, makomarsu shiga dausayin gidan aljanna. Sai Allah ce zalika huwal fadlul kabir, wannan ita ce falala mai girma. Shine nan aka ce wa bashirul mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Wala tuti'il kafirin wal munafiqina, Kar kai da'a ga munafukai, ma'ana dukkan abin da kafirai za su faɗa, abin da munafukai za su faɗa, wanda ya ci karo da abin da Allah yake so, wanda ya ci karo da abin da manzon Allah yake so, kar kai musu da'a. Wannan aya khitabun lin nabi, lakin al murad bihi ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ake nufata da irin wannan zance su ne al'ummarsa, dan Allah ya san manzon Allah ba zai da'a ga kafirai ko munafukai ba. Sai kuma ya ce wada azahum, ƙyale cutar wadda suke maka, ka wadda kai rabu da su, wa tawakkal ala Allah, kai dai ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Ubangiji ya isa abun dogaro ga dukkan wanda ya dogara ga shi, to Allah zai ba shi kariya.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kun kulla aure da mata mummunai, thumma tallaqtumuhunna, sannan kuma daga baya sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku kai ga saduwa da su. Ka daura aure da mace bata tare ba ma, baka taba saduwa da ita ba, sai ka sake ta. Sai Allah ce fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda za su yi muku. Duk wanda ya auri mace sai ya sake ta kafin ya taba saduwa da ita, daga ranar da ya sake ta jama'a suka ce da ya sake ta, bayan sakinta da minti 5 ya halatta ta daura aure da wani kuma ta je ta yi angwanci ita ma wani gidan kuma. Shine fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda da za su yi muku ita. Famatti'uhun, kuma duk da haka ku ba su kyauta ta jiyar da su daɗi. Shine ruhin maganar cewa wannan kyauta din ta tamattu'i wajibi ce, dan gashi Allah yana maimaitawa, kuma gashi wannan ba a taɓa saduwa da ita ma ya ce amma a bata wannan kyautar, tare da cewa mun san tana da rabin sadaki, fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, tare da haka ya ce fa matti'uhunna. Ga kuma wanda an zauna da su sun ci dukkan sadaki din kamar matan annabi, amma aka kaddara inda zai sake su kuma fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wannan sai nuna dukkan mata ake wa kyauta ta tamattu'i. Famatti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i, wa sarrihuhunna sarahan jamila, kuma ku sauƙaƙe musu sauƙaƙewa kyakkyawa, wato ku rabu da su, ku sake su saki nagari wanda ba ku nufin cutaswa. Shine saki nagari, babu musgunawa, ba faɗin bakar magana, babu zagi, sannan babu jifa da kayanta. Ka sake ta shike nan, ba ta gwargwadon lokacin da za su ɗebe kayanta, tunda yanzu ba za ta yi idda a gidanka ba. Inda a ce ka taɓa saduwa da ita, to tana da haƙƙi na ta yi idda a gidanka, kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne tufafinta a cikin wannan kwanakin har ta gama idda. In ta riga ta ƙare idda, sannan kuma an riga an rabu kenan gaba ɗaya, ba kai kuma babu ita. Amma in dai akwai idda, to dole akwai ciyarwa kenan, dole mutum zai ciyar da ita. Sai fa in saki na uku ne na ƙarshe, to wannan shine kuma wani abu ne daban. To sai Allah ce
يا أيها النبي إذا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Inna ahlalna laka, inna ba iza ba.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها يستنكحها خالصة، إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna ahlanna laka azwajak, lalle mu mun halatta maka dukkan matan da ke ƙarƙashin igiyar aurenka, allati ataita ujurahunna, waɗanda ka riga ka ba su sadaki, wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik, kuma mun halatta maka abin da daman ka yi mallaka na kuyangi, mimma afa Allahu alaik, daga cikin abin da Allah ya baka, wato cikin kuyangi kenan. Akwai matan da bis ne kuyangi, daga baya manzon Allah ya yantar da su ya aure su, kamar Safiya wato bintu Huyay ibn Akhtab, wanda yake a Khaibar aka kamo ta a matsayin baiwa, daga baya ta zama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kuma Juwairiya bintul Harith al-Khuzaiya, wadda tana cikin kuyangi da aka kamo a Ghazwatu Bani al-Mustalak. Shine wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik. Wa banati ammika, Allah ya halatta maka mata waɗanda suke dangantakarka da su, wato ƴaƴan ammi ne, wato ƴaƴan baffanka, wan baba ko kaninsa, idan ka tashi auren su Allah ya halatta maka. Wa banati ammatika, haka matan da suke ƴaƴan ammarka mace, ƴaƴan kanwar mahaifi ko yar mahaifi, su ma an halatta maka. Wa banati khalik, haka ƴaƴan khal, khal shine wan mahaifiya ko kaninta. Wa banati khalatika, da ƴaƴan yar mahaifiya ko kanwarta, duk waɗannan an halatta maka su idan ka tashi auren su. Allati hajarna ma'ak, irin waɗanda suka yi hijira da kai, duk an halatta maka. Wa imra'atan mu'minatan, haka kuma da dukkan wata mace mummuna, in wahabat nafsaha lin nabi, idan ta so ta bayar da kanta ga annabi, ta ce ta bayar da kanta kyauta, in ka ce ka karɓa, to ita ma Allah ya halatta maka, ta zama matarka. In arada annabiyu an yastankihaha, in annabi ya so kulla aure da ita, to fa wannan khalisatan laka, keɓance ne a gare ka kai kadai, min dunal mu'minina, banda sauran mu'mini. Khususiyya ne wannan naka da kai kadai. In wata ta zo ta ce na ba da kai na ga annabi, da annabi ya ce na karɓa, shi kenan ta zama matarsa. Amma yanzu kuma babu wata mace za ta ce ta ba da kanta ga malam Sa'idu ko ta ba da kanta ga wani malami, ya ce a dole sai da sadaki, dole sai da alwali, sai alwali ya yarda. Babu wani wali ko wani shehi da za a ce ai kin ba da kanki gare shi shikenan kuma kin riga kin zama gidansa kenan. Wannan khususiyya ce na annabi shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin ya halatta wa mutanen sa haka, to kishi yake da annabi, so yake shi ma ya turmusu su da annabi cikin abin da Allah yake bance annabi da shi, yana kishi. Khalisatan laka min dunil mu'minin, ke bance a gare ka kai kadai banda sauran mummunai. Kada alimna ma farna alaihim fi azwajihim, Allah ce hakika mun riga mun san abin da muka farlanta wa su mummune fi azwajihim, cikin lamarin matayensu, cewa dole sai da sadaki, dole sai da alwali, dole sai an samu shaidu, bayan haka sai an yi siga. Wannan siga din ita ce na bayar na karɓa, na bayar daga wakilin amarya, na karɓa daga ango kansa ko wakilinsa. Allah ce mun san me muka farlanta musu su, dole sai sun cika wannan. Wa ma malakat aymanuhum, kuma su ma mun halatta musu ma malakat aymanuhum, abin da daman su ya mallaka na kuyangi din, idan sun sa muku yanga ta shari'a, ba irin kuyangi da ake a halin yanzu ba. Galibi kuyangi ne yanzu na san rai ne, imma wanda sarakuna suke ko wanda malamai suke, san rai ne kawai. In ba haka ba, me yasa ba su da bayi maza sai dai bayi mata? Shine marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi aka ce me matsayin ta, ya ce zinata. Yace in ba haka ba ga kuɗi na ku kawo mun bawa namiji. Eh, ba kawo masa ba, ba wanda zai kawo maka bawa namiji, amma sai su je su samu kuyanga yan mata suna abin nan da su. To dan haka sarakuna su ji tsoron Allah su kiyaye. Wallahi duk malamin da ya halatta maka so yake ku tafi ta tare, kai maza ka tuba ka baro shi a can shi in ba zai dawo ba. Likai la yakuna alayka harajun, dan kar ka samu wani kunci, shi yasa muka yalwata maka, inda Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Ubangiji ta'ala ya kasance mai gafara sannan ko mai jin kai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ne zane ku a majalisin sa, sai wata mace ta zo ta ce na bayar da kaina gare ka ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ɗauka ya kalle ta, fa sawwaba ilaiha nazar, ya kalle ta kallo na yadda ya kamata in ya ga abin da zai ji hankalinsa ya ce yana so ko baya so. Da ya gama kallon ta sai ya sadda kansa kasa, saboda yana da jin kunya, bata yi ba kuma baya son ya aure ta, shi ko baya son ya bayyana mata. Sai wani sahabi ya fahimta kai ce ya manzon Allah, in baka da buƙata mu muna da buƙata. Manzon Allah ce to je ka kawo sadaki in kana da buƙata. Ya je bincika gidansa ya ce shi yana da izar ne, izar shine kwarjalle da mutum zai daura a kugunsa. Manzon Allah ce idan ka bata izar kuma kai me zaka zauna da shi? Ka je dai ka bincika, iltamis walau khataman min hadid, je ko da abin da zaka bincika zobe ne na bakin ƙarfe, ka je ka kawo daura maka aure. Ce wallahi shi ba da komai, shi dai abin da ya sani dai ya haddace wani abu na alqur'ani. Manzo Allah ce kana da wani abu na alqur'ani? Ce lalle kan wannan akwai, na haddace wani abu na alqur'ani. Manzo Allah ce zawwajtuka habi ma ma'aka min alqur'ani, na aura maka ita, sadaki shine ka koya mata abin da ka sani na alqur'ani, wannan shine sadaki. Aka tabbatar da wannan a matsayin aure. Bukhari yayi babi akai, babin yin aure da alqur'ani ga wanda baya da kokobo. Sadakinsa tilawarsa, ya koyar da ita daga suratul juma'a ila akhirin nas, shikenan in ta yadda da wannan a matsayin sadaki ya halatta. Dan kana nuna wancan ya shafi kowane mummuni idan yana so. To sai Allah ce
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Wato matan da suka zo wajen annabi suka rinka gabatar da kansu sun yawaita ƙwarai da gaske, wannan ta zo yau, gobe waccan ta zo, jibi waccan ta zo. Sai Aisha kishi ya kamata ta ce yanzu in ma banda ma bayar da kai, meye ya mace za ta zo tana ba da kanta ga namiji? Sai Allah ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Duk wanda ta zo ta ba da kanta kyauta gare ka, wanda ka ga dama cikin su ka jinkirtar da ita ka ce baka so, wanda ka ga dama kuma ka aura. Sai me? Aisha ta ce tab ita, wato Allah ma goyon bayan ka yake yi. Allah ma goyon bayan ka yake yi. Wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Wa man ibtaghaita, duk wanda ka zaba, mimman azalta, ka ƙyale wata, fala junaha alayka, babu laifi akan ka. Wannan shine ɗaya daga cikin fassarar malamai don dacewarta da wancan hadisi daga Aisha da ke cikin Bukhari. Waɗansu malaman suka ce fassarar wannan aya turji man tasha'u minhunna, jinkirtar da wadda ka ga dama cikin su, wa tu'wi ilayka man tasha, taro wadda ka ga dama cikin su. Abin nufi mu ne idan muna da mace sama da ɗaya, rabon kwana ya zama wajibi akan mu, dole mu adalci. Amma shi manzon Allah rabon kwana ba dole ba ne. In ya ga dama ya tsaya ɗakin wannan kwana 10, ya je can ɗakin ya awa 1, ya je can ya sati 2, duk ɗaya ne. Tare da haka manzon Allah ko bai yi wannan ba, sai ya kasance ya daidaita su daidai wa daida. An halatta masa inda ya ga dama zai yi din, amma sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai karamci. Yanzu idan aka halatta wani aiki kenan, ɗayar sai dai ta zama mu'allaka kenan, sai dai ta san inda dare ya mata. To dukkan wanda yake da mace sama da ɗaya, matuƙar sun kai biyu sun kai uku, tilas ne yin adalci a tsakaninsu. Adalci wajen tufafi, irin tufafin da kai wa waccan shi zaka wa waccan. Adalci wajen abinci, nau'in abinci mai tsada ko nagarta da kake ciyar da wanci shi zaka ciyar da wance. Adalci wajen yanayin wurin zama, irin ɗakin da kake zaunar da wance shi zaka zaunar da wance. Kar wance ɗaki da falo da ban ɗakin ta safkantan a haɗe, wancan kuma ɗaki ita kaɗai tana sharing ɗin ban ɗaki da yara, ya zama zalunci kenan. Dole adadin da ka biyo wannan shi zaka biyo wannan na ɗakuna. Na gaba na huɗu, adalci wajen rabon kwana. Idan kai kwana biyu ɗakin wannan, tilas kai kwana biyu a ɗakin wancan. Idan kai kwana ɗaya a ɗakin wannan, tilas kai ɗaya a nan gurin.
Shi wannan rabon kwana asali yadda kuka yi ittifaki ne, ba kai ne zaka zo ka ce kawai na raba kaza ba. Daga lokacin da kake da mace ɗaya, dama wannan ba wani maganar rabon kwana aka yi da kai sai ita ne. Amma da zaran ta biyu ta zo, idan budurwa ce sai kai kwana 7 a ɗakinta, idan bazawara ce kwana 3. Bayan an kammala kwana 3 a ɗakinta in bazawara ce, ko 7 in budurwa ce, to sai ka zo kuma rannan sai ka kirawo su zama, ga uwar gida ga amarya, haƙƙina na kwana 7 na riga na kammala, yanzu kuma sai mu zo mu yi ittifaki ni da ku, kwana nawa za a raba, na bar muku. Idan suka ce bibi za a raba, uku uku za a raba, kwana goma goma za a raba, ya halatta. Idan suka ce a'a mu ba mu yadda a yi wani rabo ba, daren kansa za a raba, ƙarfe 6 zuwa 12 kana can ɗaki, 12 zuwa 6 na safe kana nan, ya halatta. Yadda kuka yi ittifaki shine daidai a musulunci. An bar ƙofa abu ne inda za a iya, ya halatta. A raba daren tsakiya ba. Wannan shine daidai wa daida, yadda duk kuka yi ittifaki kai da su. To yanzu an riga an yi ittifaki kwana daidai za a yi kwana biyu, an riga an gama wannan, eh an gama. To ta ina zan faro? Tunda yanzu daidai wa daidai ne, ba ɗakin uwar gida za ka koma ba. Yanzu ta ina zan faro? Idan uwar gida ta ce shikenan faro kwana biyun kuma ta ɗakin ta, sai ka sake koma ɗakin amarya. Idan amarya ta ce a na yafe, faro ta ɗakin yaya uwar gida, sai ka faro ta can. Idan suka yi rigima, wannan ta ce ta ɗaki na za a fara, wannan ta ce ta ɗaki na za a fara, to kai baka da zaɓi, sai a ce to a yi ƙuri'a. Sai a samu takarda a rubuta, wannan a rubuta kwana, wannan kuma a bar ta empty, sai a linke a ce to ku zaɓa. Duk wanda ta ɗauki kwana ta ɗakin ta zaka faro, duk wanda ta ɗauki empty to za ta kwana empty. Shi ne ka'idar ke. Wannan shi ne zama na adalci. Amma kaga mu yadda muka saba, duk wanda ya kwana 7 a can ya riga ya san kawai zai koma ɗakin uwar gida ne. Ba haka ba ne ba, sai kun yi ƙuri'a, sai dai an yafe ne. Amma in ba haka ba sai za a zauna. Ya kamata mata su ji da kyau wannan. A wata fa'ida ce wadda kila wani namijin bai sani ba sai daga yau. Wani ango ya ce to haka ne, wato an wuce shi a baya. Ya riga ya wuce kai yanzu kan babu kaza'i kuma, sai dai nan gaba in ka sake aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an ba shi wannan zabin, ko ya raba ko kar ya raba a wannan fassara. Wa man ibtagaita mimman azalta, wadda ka so ka gabatar da ita ka ƙyale wata a gefe, fala junaha alaik, wannan babu laifi gare ka. Zalika adna an taqarra ayunuhunna, hakan cewa wato ka zaɓi wadda ka so ko ka ajiye wadda ka so shine yafi kusantar da an taqarra ayunuhunna, su kansu su samu farin ciki, su matan da suke da buƙata da kai din. Wala yahzanna, kuma wannan shi yafi dacewa ta kasi bakin ciki. Wa yardaina bima ataytahunna, kuma za su yarda da abin da ka ba su. Ko kuma mu ce wannan abin da Allah ya faɗa na jawo wadda kaga dama, nesantar da wadda kaga dama, adana an takarra ayunuhunna, su gane Allah ne ya zartar, shi yafi sa su farin ciki saboda su ɗauka kai ne kai haka. Allah ne ya baka wannan damar dan kasu damu. Wala ya hazanna, kasu bakin ciki, hukuncin Allah ne, su kuma bayi ne na Allah. Wa yardaina bima ataitahunna, kuma su yarda da abin da ka ba su, kulluhunna, dukkaninsu. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allahu aliman halima, lalle Allah ya kasance aliman masani, haliman ko mai juriya ta yadda baya kama bayi da azaba da gaggawa. Sai ce
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
La yahillu laka nisa'u min ba'du, bai halatta ba gare ka kuma waɗansu matan da zaka aura min ba'du bayan adadin waɗanda ke wurin ka yanzu. Waɗansu malamai suka ce da wannan ayar ne aka toshe cewa kuma kar manzon Allah ya ƙara akan tara, sun isa haka. Wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko ka ce zaka musanya wata da wata, kar a ce a to tunda ba zai ƙara akan tara ba ya halatta ya sake wata ya ƙaro wata, ya rinka istibdal zawjin makara zawjin. Allah ce wala an tabaddala bihinna min azwajin, haka ba za ka canja su da wata matan ba daban. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da ka gano wata wadda kenta ya burge ka, illa ma malakat yaminuk, sai dai ku yangi, in ku yanga ce ba mace ta aure ba, wannan sadaka an baka ƙofa a buɗe.
Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allah na bin diddigin komai, duk abin da ya shar'anta ko ya wajabta yana bi ya ga bayi sun yi ko ba su ba. A wata fassara waɗansu malamai suka ce wannan aya haka ne da da farko an hana shi ya ƙara. Aisha ta ce manzon Allah kuwa bai bar duniya ba sai da Allah ya halatta masa in yana so kuma ya ƙara. Da daga baya da ya auri taran nan sai aka ce to ya dakata haka. Aisha ta ce daga baya kuma an sake bashi wani wahayin ta hanyar hadisi cewa ya ci gaba in yana so kuma, amma shi kuma bai kara din ba sai tsaya a daɗin kuma, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين. فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Ɗazu mun faɗi cewa Ubangiji ta'ala ya ɗaura auren manzan Allah da Zainab ba tare da wani alwali tsakani ba. Kuma a cikin nan mun koro hadisi na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Anas dan Malik domin ya je ya gayyato mutane su zo walima. To shikenan aka gayyato mutane suka zo gida suka taru, aka yi walima, aka ci abinci, aka koshi. Bayan an gama cin abinci kuma sai mutane sai suka zauna suna hira. Manzan Allah kuma na so a baje kafa ta ɗauke ya samu shiga ɗakin amaryarsa sallallahu alaihi wasallam. To shikenan da ya shigo sai ya ga mutane a zaune, sai ya koma waje yana jin kunyar su. Aka jima ya sake shigowa ya ga mutane waje, ya karkata da ɗakin Aisha, sai ya samu waɗansu ma sun je ɗakin Aisha hira. Dan a wannan lokacin ba yi hijabi ba, kowa na iya shiga gidan kowa a duk lokacin da ya so. Kawai sallama za ka yi a baka izini ka shiga, amma ba cewa sai mace ta katangance kanta ko sai ta yi kaza ko sai ta yi kaza ko sai ta yi kaza. To wannan hali da manzon Allah samu kansa a ciki sai ya sami damuwa na sahabbai sun hana shi sakat. An zauna an ci abinci kuma ana ta hira bayan an gama cin abinci. Har can gurin manzon Allah ya fita waje daɗe, da aka jima ya dawo sai waɗansu mutum uku da suka farga cewa ga abin da manzon Allah ke ciki sai suka tashi sai suka fita. An zai ce to waɗannan ukun da suka fita sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ɗakin Zainab bintu Jahash. Lokacin da ya tafi ɗakin ta ya ce ni kuma sai na bi shi. A to me kai kuma zaka bi shi? Lokacin da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya wayo ya gan shi kenan sai ya saki labule. Tunda ya saki labule haka sai ya gane cewa yana so ya koma gida, ya ce sai ya koma. Manzon Allah bai zauna ba cikin ɗakin sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi, ya ku waɗanda suka yi imani kar ku sake shiga gidajen annabi ɗakunan matansa illa an ku bismillah tafaddal ku shigo, to fadkhulu to sai ku shiga, fa idza fahimtum idan kun ci abinci kun koshi fantashiru to kowa ya kama gabansa. Wai Hausa suka ce bayan ci zama sai gumi. Saboda haka da ka ci abinci sai ka tafi. Wannan shine ladabin bako idan an gayyace ka. Duk wanda ya gayyace ka ci abinci gidansa, idan ka je ka ci abinci to sai kai masa addu'a, Allah ya sa muku albarka, Allah ya sanya muku albarka, sai ka tashi sai ka fita. Amma me kuma zaka tsaya hira? Ba lokacin tsayawa hira ba ne ba. Fa idza fahimtum fantashiru, idan kun ci to sai ku tafi, wala musta'anisina li hadith, kada ku tsaya kuna jawo hira, kada ku tsaya kuna bata lokaci kuna istinasi ɗauke wa juna kewa li hadisin da hira. Inna zalikum kana yuzun nabi, Zaman nan da kuke yi ba tare da kun fita ba yana cutar da annabi. Fa yastahyi minkum, shi kuma sai ya ji kunyar ku sallallahu alaihi wasallam. Baya iya cewa tashi ka fita zan rufe ƙofa saboda kunyarsa sallallahu alaihi wasallam. Karimun nas shimatuhul haya'u, kamar da wannan ke cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kad khuliqta kama tasha'u. An halicce ka, an tsarkake ka daga dukkan wani aibi, kai ka ce an halicce ka ne yadda ka zaba sallallahu alaihi wasallam. Fa yastahyi minkum, sai annabi ya rinka jin kunyar ku. Wallahu la yastahyi min alhaq, da dai Ubangiji ta'ala ko ba zai ji kunyar ya faɗa muku gaskiya ba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, daga yau ma in za ku roki matan annabi mata'an, waɗansu bukatu, wani abu ko abinci, fas'aluhunna min wara'i hijab, ba yadda ku shiga gidan ba, ku roƙe su, ku tambaye su ta bayan katanga, domin hijab shine shamakin da ke tsakaninku, ko labule ko katanga ko ma menene. Fas'aluhunna min wara'i hijab, zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim. Zalikum, abin nan da aka faɗa muku, atharu liqulubikum, shi yafi tsarkake zukatanku ku maza, wa qulubihim, kuma shi yafi tsarkake zukatan su matan. Rashin cakuduwar ku shi aka fi samun tsarkin zuciya da shi. Shine malamai suka ce wannan shine manatul hukum. Ba dan wannan ba da sai a ce gidan annabi ne aka ce sai da hijabi, gidan kowa ba hijabi. Amma aka ce tunda an ce zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim, illar hukuncin hakan shi yafi kawo tsarkin zuciyar ku ko maza da tsarkin zuciyar su mata. Sai malamai suka ce to manatul hukum kenan, wanda ya nuna bai keɓanci gidan annabi ba, dan gidan kowa ana son zuciya ta zama tsarkakakkiya. Tunda ko gidan alhamu almaut, karewa mace kallo tsaf dan gida ne, ba wanda zai zarge shi ce dan me kake kallanta. To shine almaut din da manzon Allah ke nufi. Da haka idan ana zama na addini kan ka kare makallo kuma ka ce assalamu alaikum. Ka'idar sallama ladabinta za ka yi daga waje kafin a ganka, kuma ba za ka shiga ba bayan ka yi sallama sai ka ce in shigo so ɗaya, in shigo so biyu, in shigo so uku. Ko a ce eh to sai ka shiga, ko a ce a'a to sai ka tsaya, ko a ce dan jira sai ka jira, ko a ce tafi ba yanzu ba sai ka tafi. Shine nasin suratul Nur. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Allah sai an ce koma sai ku koma, haka ce fi dacewa gare ku. Wa ya ce idan ka zo gidan wani ka sallama dole sai ka shiga? Allah bai faɗa wa manzon Allah bai faɗa ba. Akwai lokacin da mutum yana cikin harkokinsa, akwai lokacin da mutum yana zaune da iyalinsa, akwai lokacin da mutum yana cikin wani shagali ko wata ibadarsa, sai ka shigo kai sallama, baya son ganin ka, sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kai masa addu'a shi ma ya maka addu'a, ai ka ci riba. In shigo sai ka ce a wani ne gaskiya ba zan samu daman ganin ka yanzu ba, ka dawo gobe, ina cikin waɗansu al'amurra. Allah sai in qila lakum irji'u farji'u, in an ce ku koma to ku koma, huwa azka lakum, shi yafi dacewa da ku. Amma yau idan kai wannan sai ce wani ya zama ka'ida, ya zama bature, wai bature ma shine mai bin ka'ida, kai kuma baka da tsari kenan, a tafi ba ka'ida. Har kawai dan ka ce ba za ka samu daman ganin sa ba a wannan lokacin, yau wani ya ci mutunci, wai sarauta ma wani yake ji, yau an je ma gidansa ya ce ba zuba, ƙyale shi mana in sarauta ce shi ma ya dana, ba gidansa ba ne ba, ya dana sarauta mana gidansa. Tun da ba gari ya zo ce dole sai ya mulke ka ba. To duk wannan ladabi ne na zaman tare, na zamantakewar jama'a, dan kar wani ya shiga hancin wani, dan kar wani ya musgunawa wani, Allah ya tsara abu. Saboda haka lalle ya kasance an katangance mata, ba ta kuduwa tsakaninsu da maza sai akwai hijabi. Wa ma kana lakum an tuzu Rasulullah, bai dace ba gare ku ku sahabbai ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, baya halatta gare ku ƙwace za ku auri matansa min ba'dihi bayan sa abadan, har abada ba wanda zai auri matansa. Inna zalikum kana inda Allah azima, lalle cikin abin nan da aka faɗa muku abu ne wanda yake mai girma a wajen Allah ta'ala. Wato lalle ku kiyaye wannan doka, kar ku yi wasa da ita. In tubudu shay'an aw tukhfuhu, idan da za ku bayyana da wani abu ko ku ɓoye shi cikin zukatanku ba ku bayyana ba, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima, to Ubangiji ta'ala masani ne ga dukkan kowane irin abu, ba abin da ke boyuwa gare shi. Wani hadisin ya zo cikin Bukhari, aka ce sanadiyar saukar wannan aya, Umar dan Khattab ya zo ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan ka fa mutane na gari da wanda ba na gari ba kowa na shiga gidanka, ya kamata a yi wani abu mana. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Kaga.
Wani dalilin an ce wannan zama da sahabbai suka yi aya ta suka gaba ɗaya. A wani dalilin an ce a'a, Umar dan Khattab ya zo ba da shawara. To ita aya ɗaya wani lokaci a iya samun sababi guda uku na saukarta ko sama da uku. Duk wannan in kowace riwaya ce ingantacciya, amkanar jam'u bainaha, shikenan sai a ɗauke su gaba ɗaya a matsayin asbab ne li nuzuli ayatin wahida. Wannan warid fil Qur'an a waɗansu wurare daban-daban cikin suratul Nur da waɗansu surori daban-daban. An gane ko? A taƙaice yan wannan hadisi na Umar shi ma na cikin Bukhari, wanda ke nuna falalar Umar dan Khattab ya faɗa abu nassan Alqur'ani ya sauka ya goyi bayan sa, kamar nan gurin din, kamar kuma lokacin da aka kama Asra Badr, aka kama ribatattun yaƙin Badar, aka ce ayi kaza ayi kaza, Umar ya ce abin da nake gani kawai a kashe su kowa ya huta. Allah ya saukar da nasu ya ce to a kashe su. Menene ai bai dace ba ga annabi ya ce ma zai kama ribatattun yaki sai ya cika kasa da gawar kafirai hatta yuskhina fil ardi kenan. Yace haba manzo Allah, idan mun yi dawafi kamata yi in za mu yi rakatain ɗin nan mu zo daidai maqamin Ibrahim mu yi. Shawaran Umar ce, sai Allah ya ce wata zo min maqami Ibrahim musalla, ku je ku yi raka'a guda biyu a maqamin Ibrahim. Shine muwafaqat na Umar dan Khattab kenan, wanda ke nuna falalar sa kenan. To sai Allah ce la junaha alaihinna.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ce la junaha alaihinna, babu laifi akan su mata din idan ba su yi hijabi ba fi aba'ihinna wajen cakuduwa da iyayensu maza. Mace ba tilas ne ta yi hijabi tsakaninta da mahaifinta ba, dan ta bayyanar da gashin kanta, dan ta bayyanar da hannunta, wuyanta, ƙaurinta, duk wannan babu laifi. Amma duk da haka dole ne ta suturce abin da ke tsakanin cibiya zuwa gwiwa. Wannan tilas ne ko da mahaifinta ne ko da wanta ne ko kaninta. Wala abna'ihinna, haka babu laifi ga mata cikin cakuduwarsu da ƴaƴansu da suka haifa maza. Ɗanta namiji kuma ai ba a cewa dole ta yi masa hijabi, amma shi ma dai dole ta suturce tsakanin cibiya zuwa gwiwa. Wala ikhwanihinna, haka babu laifi tsakaninsu da yayyansu ko kannansu maza. Wala abna'i ikhwanihinna, ko ƴaƴan yayyansu ko ƴaƴan kannansu, dan wanta ko dan kaninta, dan yarta ko dan kanwarta, duk wannan muharramanta ne. Wala abna'i akhawatihinna, wato ƴaƴan yarta kenan ta mace ko kuma babba ko karama, yarta ko kanwarta. Wala nisa'ihinna, haka babu laifi su mata mummune in sun cakuɗa da yan uwansu dan sun bayyanar da gashin kai, kwauri, wuya da sauransu, wannan duk babu laifi. Amma duk da haka waɗannan din su ma sai an suturce musu tsakanin cibiya zuwa wato ainihin gwiwa kenan. Wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah ya ku mata. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Ku sani cewa wala ma malakat aymanuhunna, na'am, haka babu laifi ga su mata idan ba su yi hijabi ba dangane da tsakaninsu da bayansu. Idan mace tana da bawa namiji dan zai shigo gida ba lalle ne sai ta yi hijabi ba, wannan kuma sauƙi ne aka bata, saboda bawa wato akwai buƙatar yi mata hidima yau da gobe, yau da gobe. Ya aka ce duk lokacin da daga sai ta hijabi za a sa ta cikin kunci. To shari'a musulunci kuma Allah ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu kunci a cikin ta. In aka ce kuma bai halatta ba ta mallaki bawa namiji, kuma wannan an kuntatawa mace, kamar ba a bata yanci ko haƙƙi ba, sai aka ce ta mallaka din, kuma ba dole ne sai ta yi masa hijabi ba, sai dai ta kiyaye ta ji. Shine Allah ce wata kina Allah, to amma ku ji tsoron Allah. Kar a ce bayi babu laifi ku ɗauka kaza ne, kar a ce kuma kannanku da yayanku babu laifi, a samu wata wadda fitsararta ta kai ta yi sha'awar wanta ko kaninta ko wani muharraminta. Sai Allah ya ƙara da cewa wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, lalle Allah ya kasance mai ba da shaida kan dukkan abin da mutane suke yi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين
Wa mala'ikatahu, lalle Allah ta'ala da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin Allah ga manzon Allah shine ɗaukaka darajarsa. Salatin mala'iku ga manzon Allah shine roƙa masa gafara da yi masa istighfari. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, kuma ku yi salati ga manzon Allah, wa sallimu taslima, kuma ku yi masa sallama matuƙar sallamawa. Kamar yadda kuka sani, da wannan aya ta sauka, Ka'ab ibn Ujra, kamar yadda hadisi ke cikin Bukhari kitabut tafsir, ya ce sai sahabbai suka garzaya wajen manzon Allah suka ce Allah ya ce mi maka salati, yaya zabi? Sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A wata riwaya ba fil alamin, a wata riwaya akwai, a wata riwaya ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, a wata riwaya kuma ala ali Ibrahim, ba tare da an ce ala Ibrahim da ali Ibrahim din ba. Dukkan waɗannan riwayoyi gaba ɗayan su tabbatattu ne. Sigar salati dai ɗaya ɗaya har guda bakwai, dukkan su tabbatattu daga annabi. Kowace ta ƙunshi salati ga annabi da iyalan gidansa irin salatin Ibrahim ko irin salatin da aka yi wa iyalin gidan Annabi Ibrahim. To shine sai malamai suke cewa idan an ce yi salati ga annabi irin yadda kai wa Annabi Ibrahim salati, an samu almushabba da almushabbahu bihi. Duk wanda ya karanta ilimin balaga ya san idan an samu almushabbahu da almushabbahu bihi, sifar da suka yi tarayya a ciki, shi almushabbahu bihi ya fi samun kaso mai tsoka sama da almushabbahu. Abin nufi, idan na ce Zaidu yana da kyauta kamar teku, a nan gurin wanda na kamanta shine Zaidu, na kamanta shi da wa? Teku. To idan aka kamanta wane da wane, galibi shi wanda aka kamanta wani da shi ya fi samun kaso mai tsoka na siffar. Menene siffar da Zaidu suka yi tarayya shi da teku? Ita ce me? Kyauta. To a nan gurin tsakanin Zaidu da teku wane ne ya fi yawan wani? Teku ya fi yawa. Tunda teku yana da ita da yawa, sai na so in kwatanta kyautar Zaidu, sai na kwatanta da ta me? Dan in ba da labarin kyautarsa, amma ba dan ta kai ta tekun ba, ta yi kama da ita. Kama da wani ko ba ta me? Ba ta wani. To sai Allah ce ku yi salati, ya Allah ka yi salati, kulu, annabi ya ce kulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah ka yi salati ga manzon Allah kamar yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim. A wannan larabcin me za mu fahimta? Kamar salatin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim ya fi yawa sama da wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah shine al-mushabba, salatin da aka yi masa, salatin da aka wa Annabi Ibrahim shine al-mushabbahu bihi. Kaga kuma sigatu shabahi din ko kuma as-sifatul jami'atu bainahuma shine salati din. Kenan a nan gurin salatin Annabi Ibrahim awfaru nasiban min salatin nabi in mun kalli dirin larabcin, wanda wannan kuma ya sha bamban da abin da muka sani cewa manzon Allah shi yafi kowa falala da daraja a wajen Allah, ya fi Annabi Ibrahim alaihi salam. To me za ku ce game da wannan? Shine Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Jala'ul Afham fi salati ala khair al-anam ya ce yo ai ba ku sani ba, salatin da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa shi kadai ya shafa shi da iyalan gidansa. In kuma aka ce an yi wa Annabi Ibrahim da iyalan gidansa, to a nan ma kuma annabi na da rabo cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim, tunda shi dan Abdullahi ne, dan Abdul Muttalib ne, dan Hashim ne, dan wane ne, dan Isma'il, dan Annabi Ibrahim. Ko da ta kai Allahumma salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, annabi Muhammad ya shiga ciki. To kaga ya samu wani rabo a can, kuma ya samu wani rabo a nan gurin. Na waye ko yawa idan hada nashi sallallahu alaihi wasallam. Baya da haka, idan an zo rabo a gidan ƴaƴan gidan Annabi Ibrahim din, an ce a yi musu salati, za a raba musu daidai ne ko na wani ya fi wani? Na wani ya fi wani, wanda ya fi daraja na shafi. To duk a cikin zuriyar gidan Annabi Ibrahim waye mafi falala? Manzon Allah. To na shi rabon ya fi yawa ko da a can gidan ne. Sannan kuma ga wanda ya samu a gidansa shi kadai, shi da iyalan gidansa, wanda sauran Ali Ibrahim ko ba su yi tarayya da shi ba. Ina fata kun fahimta. Wannan kadai ya isa ya nuna maka falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa bai da ɓoye, aiko wata duhu ta yayi, Zuciyar kowa ta waye, ga sifa mai ba da ƙayi, ga kyauta ba da kwarmato ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa fai da ɓoye a asiri da bayyane, ga sifa mai ba da ƙayi, sifa mai ban sha'awa, ga kyauta ba da kwarmato ba, sallallahu alaihi wasallam. Yayi kyauta kuma ba zai faɗa ba, shine kwarmato. Ka san wani baka kyauta sai ya faɗa. To kuma wannan ke nuna wajibcin yin salati ga annabi a cikin tahiya. Ba bambanci tsakanin tahiyar farko da ta biyu bisa zance mafi inganci, kuma wannan ita ce fatawar Imamu Shafi'i, tunda Ubangiji ta'ala ya wajabta yin salati ga annabi. Wannan salati ga annabi cikin sallah wajibi ne, cikin sallah wurinsa kuma shine cikin tahiya. Shi yasa lokacin da annabi ya kammala wannan sai ya ce wassalamu kama alimtu, sallama kuma kamar yadda kuka saba. To idan an zo tahiya dama abu guda biyu ta kunsa, ta ƙunshi salati ga annabi, ta ƙunshi kuma sallama. Zaka ce at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Kaga assalamu alayka wa sallimu taslima ta fito. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka ce kuma allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kaga sallu alaihi kuma ta fito. Idan kai sallama kadai baka yi wa annabi salati ba, tahiyarka ta zama tawayayya, ba ta zama cikakkiya ba. Dan haka da sallan farilla da ta nafila da tahiyyar farko da tahiyya ta biyu duk dole sai da salati ga annabi. Duk wanda yayi tahiyya ya tabbatar bai wa annabi salati a ciki ba, ya tabbatar tahiyyarsa ta zama gurguwar tahiyya. Dan Allah ya hada salati da sallama din a cikin aya ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kai sai kai taslimi din kake yin salati, ka kyauta. Allah ya hada abu guda biyu, dan me takata ma amara Allah bihi an yusala? Zaka raba abin da Allah ya ce a hada. Wannan shine zance mafi inganci. Sai mu dakata haka, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Mai tambayar farko ya ce ga wani addu'a, wai annabi ya ce Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makir aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Wai annabi ya ce ya Allah ina neman tsarinka daga aboki makiri, idanunsa suna kiwata ta, zuciyarsa ma na kiwata ta, in ya ga kyakkyawan abu da na yi sai ya ɓoye ba zai faɗa ba. Jami'u Sagir jerin hadisi na 1199 baya da asali wannan hadisi, hadisi ne da'ifi. Mai tambaya ta biyu ya ce ni ɗalibi ne a jami'a ta Maiduguri kuma shekaru na 20, ina karanta business management kamar yadda ya rubuto, ya ce kuma ba ni da aure. Wace nasiha za ka yi mun duba da cewa tsarin karatu a ƙasar mu cakuduwa ake tsakanin maza da mata? Abinda zan maka nasiha shine ka ji tsoron Allah. Ya kamata a ce tsarin karatu ajujuwan maza daban, ajujuwan mata daban, inda a ce za a musulantar da jami'o'inmu ko a musulantar da education policy ɗinmu, to da ya kamata ya zanto maza daban mata daban, ko ba haka ba? Dan cakuduwa maza da mata haramun ne, kuma wannan cakuduwa ta maza da mata shi yake kawo ma rashin quality din karatu, shi ke kawo yawan fitsara da lalacewar 'yan mata da lalacewar 'yan mata da lalacewar maza. Dan duk ɗalibin da ya zo jami'a yana tashan balaga, ya gama sakandare ya zo jami'a dan shekara 19 ko 20, to babu abin da fa zai mayar da hankali sanar da samartaka. Kullum sai gaye, sai ado, sai ƙarya, sai canja tafiya gaban 'yan mata. Haka su ma 'yan mata haka, sai gaye, sai ƙarya, tana tafiya tana yauki haka kawai kamar karkashi ita kadai. Sai ka samu karatu baya inganci a gaskiya. Da haka muna fatan Allah ya kawo ranan da ko da gwamnatocinmu na jihohin Arewa, irin Borno, Yobe, irin Kano, irin Sokoto, irin ina ne, a ce dukkan wata high institute da ke ƙarƙashin state government ya kasance an raba maza da mata. Za a iya yi kuma idan an yi, gwamnatin tarayya ba za ta ce ba dan me. To amma abin da muke buƙata, mu samu jami'an gwamnati masu kishin addini, mu samu yan boko masu kishin addini, wanda suna boko kuma suna da zuciyar sai sun taimaka musulunci da bokonsu. To irin waɗannan muke fatan samu domin su kawo mana wannan gyara. Wannan ya ce shi yana sayar da bakin mai, Kuma wani lokaci yakan jawo shi da tiyo, kuma gashi yana azumi, wato yakan shaki iskar sa kenan a baka, wannan na karya azumi? Wannan iska da ka shaka da baka baya karya azumi. Wannan yake cewa yaya maganar cewa barci bayan sallar la'asar yana kawo talauci? Wannan mun yi bayani shekaran jiya, ba gaskiya ba ne ba. Yace kuma kayi maganar cewa ya kamata a bai kamata wa mutum idan ya tashi roƙon arziki ya ce ya Allah ka bani kuɗi kai tsaye. To yaya za mu yi da hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito cewa annabi na cewa Allahumma gfirli warhamni wahdini wajburni wa afini warzuqni wa'fu anni? Wannan hadisi ingantacce ne, ya inganta, kuma haka muke so duk wanda zai ƙalubale, kaga wannan shine ƙalubale na gaskiya. Eh, mutum ya kawo maka hadisi ce ya za ka yi, annabi ya ce kaza, kai ka ce kaza. Wannan magana ce mai daɗi, ba wanda zai rudo ba haka cikin jama'a. To wannan hadisi ingantacce ne kamar yadda muka faɗa. Ma'anar hadisin, ya Allah ka yi mun gafara, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka ɗora mun targaɗan da duk zan samu a rayuwata ko kare da zan samu a rayuwata, ya Allah ka yi mun afuwa, ya Allah ka yi mun arziki, ya Allah ka warkar da ni. To shi abin da yake kafa hujja da shi wajen warzuku ne, ka yi mun arziki. Wannan hadisin bai ci karo da abin da na faɗa ba. Me ya arziki kai a fahimtar ka? Ni abin da nace kar ka roƙa kuɗi, ban ce kar ka roƙi arziki ba. Ba haka ba ne ba? In ko za ka roƙi kuɗi sai dai ka ce me dukiya irin ta wani, in yi aiki irin na shi kenan. Amma cewa ya Allah yi mun arziki, in aka baka raƙuma arziki ne, in aka baka amfanin gona arziki ne, ko ba haka ba? In aka baka rufin asiri ba yabo ba fallasa arziki ne. Annabi ce shi wannan arzikin ma shi yafi. Amma ninka annabi ya roki motoci ne. Arziki, ma'adanai na kasa arziki ne, iska da muke shaka arziki ne, ruwa da ke sauka daga sama arziki ne. An gane ko? Dan gashi Allah ce afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa zikra li kulli abdin munib wa nazzalna min as-sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ce me? Rizqan lil ibad. Duk wannan sunansa me? Da ruwan sama arziki ne, iskan da zaka shaka arziki ne, ƴaƴan dabino arziki ne. To annabi ta ya Allah ba ni arziki, ba ta ba ya Allah ba ni kuɗi. Mu kuma abin da muka ce kar ka ce ba ni kuɗi. Har yanzu kaga muna na kan bukan mu kenan. Hadisin ka ingantacce ne, ya inganta, kawai fahimtar sa ya kamata ka kare bisa ga wannan tsarin da muka ambata yanzu. Yaya maganar zaman makoki ya tabbata a shari'a? Al'ada ne wannan, ba addini ba ne ba. An gane ko? Babban abin da mamaci ke buƙata shine addu'a. To shi ko mamaci lokacin da ake masa addu'a shine da zaran an baka labarin wane ya cika, wacce ta cika, kana jin labari ya halatta ka daga hannu kai masa addu'a. Addu'a ta biyu shine sallah, ita wannan wajibi ce ma alal kifaya, wajiban alal kifaya kenan. Dole ne a samu waɗansu adadi na musulmai sun yi masa sallah. Cikin sallar nan mafi muhimmancin abin da ake a ciki shine addu'a. Dan annabi ce idza sallatum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan za ku yi mamaci addu'a a sallah kai ku keɓance shi da addu'a. Baya ga nan idan an kai shi kabari an binne shi, idan mutane sun tashi za su baje lokacin addu'a ne, ana binne shi lokaci ne na addu'a. To amma a nan gurin a lura dole a yi sunna a nan, dan addu'ar da za mu zo mu ce a karanta kul huwallahu kafa uku, laqad ja'akum da ilafi, wannan duk bidiyoyi ne. Abinda annabi ke cewa ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roki Allah ya tabbatar da harshe yanzu haka ana yana ana tambayar sa. To lokacin nan liman ya daga hannu ya tashi shi kadai, wancan ya tashi shi kadai, wancan ya tashi shi kadai, duk wanda ya gama ya tafi sa. Yi a cikin jam'i bid'a ne, ba ya da asali. A tsaye ake, kowa zai tashi tsaye, ba zauna ke ba.
Shine nassan abin da hadisi ya nuna, shine kuma abin da za a fahimta cikin ayat suratul Tauba: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum. Al-qiyam kenan, a tsiyaki. Siffar addu'ar shine bayan an binne shi, bayan an binne shi, kowa zai yi ne shi kadai, kuma abin da zaka roka masa gafara. Inda Hausa kace ya Allah kai masa gafara, ya Allah ka tabbatar da harshen sa wajen tambaya, ya Allah ka bashi ikon ansa tambayoyi, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka yi ta maimaita wannan, ya Allah ji kansa, ko awa ɗaya kai baka yi laifi ba. Idan an binne mutum an tafi, annabi na tsayawa akan kabarin mutum yana masa addu'a gwargwadon tsawon lokacin da za a kama raƙumi a yanka a feɗe a raba nama. Minti nawa kenan? To tsawon lokacin da annabi ke yana addu'a kenan. Wani malami ya taba tsaya a kabarin kai maka wannan abin da za ce la karja kun da lilafi kul huwallahu uku ga walidanmu, ba ga shi mamacin ba fa, ga walidanmu, ba mamacin ba fa kuke wa, ga walidanku kuke wa. Kaga ba wanda yawa mamacin gata. Kul huwallahu uku ba wanda yawa mamacin gata. Ya Allah ji kansa, ya Allah masa gafara, ya Allah rahamshe shi, ya Allah tabbatar da harshen sa. Wannan shine sunna, kuma kowa ya shi kadai, kuma duk wanda ya gama ya saki. Ana gamawa kowa ya dare ya tafiyarsa. Tun daga makabarta ya halatta ka tsaya ka samu duk wanda mutuwar ta shafa, wani Allah jikan wani, Allah jikansa da gafara, daga nan ka tafi. In baka samu labari ba sai a gida sai ka bi shi. In ka zo gida baya nan aka ce ya tafi ofis, sai ka bi shi ofis. Amma shi ya zo ya shimfiɗa tabarma a yi kwana uku ana ci a sha, a bankare raguna a cika shi a sha zoɓo rodo, to wallahi wannan ba mamaci aka yi wa gata ba. Al'ada sai mun riga mun saba, fasa ta yana da wahala ƙwarai da gaske, amma wallahi sabawa manzon Allah ne, wallahi sabawa manzon Allah ne. Manzon Allah lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu kuka yayi, an ga hawaye na zuba daga idansa. Hawaye, manzon Allah na cewa lalle idanu na fitar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ce. Tare da haka bai shimfiɗa tabarma an zo an masa gaisuwa ba. Lokacin da ya rashin baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib a yaƙin Uhudu, bai shimfiɗa tabarma an zo an yi masa gaisuwa ba. Lokacin da ya rashin Khadija matarsa, wadda bayan mutuwarta ƙawayenta ma zai sa a dafa abinci ya ce a rabawa ƙawayen Khadija saboda jimamunta, manzon Allah bai shimfiɗa tabarma an zo an masa abin nan ba. Lokacin da ya rashin manya-manyan sahabbansa guda uku a gazwat Mu'ta, Ja'far ibn Abi Talib da Zaid ibn Harisa da Abdullahi ibn Rawaha, su uku duk aka yi rashin sa a wannan yaƙin, manzon Allah bai zo ya musu abin nan ba. A yaƙin Uhud mutum 70 suka yi shahada, annabi bai shimfiɗa tabarma an zo masa ta'aziyya ba. Daga ina kuka samu? Wallahi tallahi bid'a ne. Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, amma al'ada ce ana ta yi. Kuma a nan garin ma ko abun har ya fi muni, dan bayan sai a zo zaman jana'iza shikenan, kuma sai a zo musamman attajirai sai su rinka gasar bayar da shanu. Sai ga mutum yana da dan uwansa, lokacin da dan uwan ke da rai ba ruwanka da shi, yana cikin wahalar rayuwa, kana da miliyoyin nairori, amma da ya mutu sai ka shimfiɗa tabarma ka zo masa ta'aziyya, abokananka sai ta kawo maka shanu kana ci. Wallahi tallahi bid'a ne, bai dace da koyarwar manzon Allah ba. Ga sahabiya, hadisin tana cikin Bukhari, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik, ɗanta ya mutu, uban na jin takaicin dan lokacin da zai fita daga gida yaron baya da lafiya, yana jimami ya fita neman abinci, kafin ya dawo yaron ya mutu. Sai ta tattara yaron ta ajiye, ta yi masa sutura, ta yi komai, tana jiran uban ya dawo. Da ta ji zai zo, ta shirya masa abinci, ta shirya masa abin sha, ta yi ado, ta yi wanka, ta sanya tufafi, ta sanya turare, ta yi ado. Mijin ya zo, ko abinci da gabatar masa ya ci, yaya ɗan ke ciki? Sai ta ce huwa askanu mimma kana, yana cikin hali mafi natsuwa sama da na da. Halin mutuwa ai shine mafi natsuwa, tunda ko motsi mutum baya yi. Ta yi masa irin wannan kinayar zance, shi bai san ya mutu ba, ita ko ta san ɗan ya mutu. Sai ce shikenan, ta kawo masa abinci sha, ta kawo masa abinci sha, tana ta masa kwarkwasa irin ta mata har sai da ya sadu da ita a wannan daren. Bayan ya kammala ta ce da shi, yanzu idan ka je wani gida ka karɓi kayan aro ko diga ko fatanya ko wani abu, ka gama amfani da shi, sai masu gidan suka zo suka ce ba mu kayan mu, za ka yi bakin ciki? Ya ce a wallahi ba zan yi bakin ciki ba, wanda ma a musu godiya. Ta ce to sai ka nemi ladan rashin da Allah ya yi maka, dan mu da Allah ya ba mu aro ne kuma ya karɓi kayansa.
Aka je aka faɗa manzon Allah me ya faru. Manzon Allah ya ce kun yi angwanci a wannan daren? Yace eh. Manzon Allah ce ya Allah ka sa musu albarka a wannan daren. Sai ta samu ciki. Sai Allah ya mayar musu gurbi da wani dan. Wani marwayaci ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce na ga jikokin wannan ɗan ko ɗan wannan ɗan da aka haifa mutum 10 dukkanin su hafizan Qur'ani zarata. Allah ya mayar masa gurbi da wani. To me kuma wake wannan da sai ce wa an maka mutuwa kai kwana 10 baka cin abinci, ta yi kwana 10 ba ta cin abinci, baka yansa kuma sai ka ce me? Dole akwai kariyar zuciya, wannan duk mummuni zai yi. Dole akwai hawaye ido, dole duk mummuni zai, dan manzon Allah ma yayi. A dadewa da abin kana yi kuma wannan rashin mikawa Allah ne, rashin mikawa Allah ne. Zama kuma a zo a yi wannan zaman makoki kuma wannan duk bidoyi ne, ba su da asali cikin addini. Wallahi ba malamin da zai iya kawo maka ko da rabin hadisi ba hadisi ɗaya ba, kai ko da wani fikihu fikihu haka a fikihance wallahi babu. Ijtihadi na malamai cewa a zauna a yi wannan babu. Duk abin da ake irin wannan al'ada babu shi a littafi. Ka kalubalance su a kawo tun daga Ahalari har Ismawi a baje a karanta a faɗa maka babu. Amma tun da malamai suna samun kuɗin sadaka a ciki, ga sadakar 3, ga ta 7, ga ta 40, to ba ga ta shekara, ga fidda'u, babu yanda za a yi su daina. Amma wallahi da ku ce kun daina bayar da sadaka, a zo a yi addu'ar sadaka fi sabilillahi, kyauta su yi kyautar sadakar, wallahi sun daina zuwa. Ku jarraba kuma ku gani. Duk malamin da yake wannan zuwa da ya ce ai sai an yi sadaka 3, to idan ya zo ya addu'a sai ka ce to Allah saka da alheri akan Allah, Allah saka da alheri, Allah dukan mahaifa, Allah dukan mahaifa, ya tashi ya tafi. Wallahi ya daina zuwa gidanka idan an yi mutuwa. Ku jarraba kuma ku gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين.